Da Abdullahi ibn Saba, wani Bayahude ne na ƙasar Yaman, shi asali ya kawo musu wannan aƙidar, sai kwashi ragowar, sai suka ainihin yi kudancin ƙasar da ake kira Saudiya a yanzu. Waɗannan wasunsu suka koma ƙasar Sham, wasu suka koma ƙasar da kake ji ana cewa Oman, Oman a yanzu, ƙasar Sarki Kabus, ba Oman Jordan ba, ƙasar Sarki Kabus. Wasunsu suka tsaya a Khaibar, wasunsu suka dawo Awali na Madina suka mammakale. Ana nan a wannan hali, Aliyu yana munna an gama da waɗannan fitsararru kuma sun tsere. Sai kuma ga waɗannan sun taso, su ne Khawarijawa. Su kuma me ya taso da rikicinsu? Ba abin da ya taso da rikicinsu su, sai lokacin da faɗa ya faɗa tsakanin Mu'awiya da Aliyu, sai aka ce a zo a yi sulhu. Aliyu ya yadda a yi sulhu, Mu'awiya ya yadda a yi sulhu, amma gaba da ƙiyayya ta yi tsananin da ana ganin ba za a iya zama tebur guda da Aliyu da Mu'awiya ba, saboda ƙiyayya ta yi tsanani, ba a son ganin juna. Sai aka ce to abin da za a yi, a yi amfani da wakilai. Aliyu, turo wakilinka wanda ka yadda duk abin da ya hukunta ka amince. Sai ce ya zaɓi sahabi Abu Musa al-Ash'ari. Mu'awiya, turo naka wakilin. Sai ce shi kuma ya zaɓi sahabi Amr bin al-As. Suka zo aka haɗa waɗannan, su ne alhakamaini, masu hukunci. Mu'awiya ya yadda duk abin da Amru ɗan As ya koma ya gaya mai, ya yadda. Wannan Aliyu ya yadda duk abin da Abu Musa ya koma ya gaya mishi, ya yadda. Sai waɗannan almajiran Sayyidina Ali suka ce to, inil hukumu illa lillah, Allah ne yake da hukunci kawai a hannu. Yanzu kai Aliyu ka ɗauki hukunci ka danka a hannun wani, to ka zama kafiri, ka saba aya. Kun ji asalin fitinar. Inil hukumu illa lillah, Allah ne da hukunci a hannu, ka ɗauka ka ba ainihin mutum hukunci a hannu. Sayyidina Ali ya ce musu ba haka ba ne. Suka ce sam. Sai suka ware su 6,000. Ku karanta wannan hadithin da nake kawowa, yana daga cikin umda abin da zan gina laccata a kai, yana cikin littafin Sunan Nasa'i da Musnad al-Bazzar na al-Imam Abu Dauda da isnadi hasanun ko sahih. Zan yi muku bayanai akan su in mun je lacca insha Allah. Abin da ya faru, sai suka ware su 6,000, sai suka je sai suka samu wani gida a Kufa, sai suka yi zaman su a cikin garin da gwamnatin Aliyu take. Ba sa bin kowa sallah, don kowa ya kafirta gaba ɗaya sai wanda ya dawo cikinsu. Ba sa sallama, ba sa amsa sallama kowa, ba sa mu'amala da kowa. Suka koma suka taru. Da suka taru a wannan gidan, mai biyo baya? Sayyidina Ali sai ya ce mutanen nan namu ne, muna tare da su, amma ga fitinar da suka fada ciki. Ya aika wa Ibnu Abbasin ya zo. Don haka na ji an ce ayoyi ne suke riƙewa suna hujja da su, kai kuma masanin ayoyi ne, ka je ku zauna da su, za ka iya ba su aya akan duk wata amsa akan duk wata aya. Abdullah dan Abbas ce ne wanka, na shafa mai, na taje kaina, ne ado, na tafi. Da ya je musu sallama sai ba su amsa ba, sai suka ce marhaban bibna Abbas, marhaba da dan Abbas, babu wa alaikum salam, don kafiri ne ya zo. Amma da yake Ibnu Abbas salaf ne, ya fahimci yadda rayuwar take, bai ce to tunda kun kafirta ni ba ba zama. A'a. Sai manta sun ki amsa mishi sallama, sai zo ya zauna. Ya ce menene kuke kafirta sahabban manzon Allah da ɗan baffan manzon Allah a kai? Sai suka ce abubuwa guda uku. Abu na farko, suka ce Allah ya ce hukunci nashi ne, da Aliyu da sahabbai sun yadda a mai da hukunci ga mazaje. Abu na biyu fa? Suka ce kaza. Abu na uku fa? Suka ce kaza. Ba zan faɗi a yanzu ba don kada daɗin waccan laccar ya ƙare. Mu dawo kan abin da muke yi. Mun fahimci wannan da kyau? Da suka lissafa abubuwa uku, sai Abdullahi dan Abbas ya ce bayan wannan akwai wani abu da kuke tuhuma Aliyu da sahabbai sun kafirta? Sai suka ce a su kenan. Sai ce to barin baku ansa. Cewar Aliyu ya ɗauki hukunci da ike Allah ne da hukunci ya ba mutane, idan na karanta muku Ƙur'ani inda Allah da kanshi ya ɗauki hukunci ya ba mutane, za ku yarda? Suka ce za su yarda dai aya ce. Sai ce kun iya tuna inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa in khiftum shiqaqa bainihima fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma? Suka ce Allahumma na'am, mun tuna haka.
Sai ce yanzu wannan aya, Allah ya ɗauki hukunci ya danƙa wa mutane ko bai ɗauka ba? Suka ce ya danƙa. Sai ce to yanzu abin da Aliyu ya saba wannan? Sai suka ce a'a. Bari mu ɗan tattauna wannan maganar. Rikici ya rikici tsakanin mace, bayan an ce ya ƙaurace mata, ya buge ta, ya yi kaza, duk an yi taƙiji, an kaɗa, an raya, liman duk ayoyi an ja. Sai Allah ya ce to yanzu abin da za a yi, a samu wani wakili cikin danginta da wani wakili cikin dangin shi, su je su zauna. Abin duk da waɗannan wakilai suka zartar, to an karɓa, Allah ma yarda da wannan. Misali, wanta ya zo da ƙanin uban shi su zauna. Da suka zauna sai suka ce a iya tunaninmu da wane da wance ba sauran zaman lafiya, nan haka mun kashe auren nan. Ka yadda? Eh, ni ma na yadda. To mu tashi mu je mu gaya musu. In suka zo suka ce mun kashe auren nan, a wurin Allah, Allah ya karɓi hukuncin waɗannan mutanen, tunda shi ya ce a turo su. Idan suka zo suka ce abin da za a jinginar da auren, ta dawo gida ta zauna, shi ya ci gaba da zama, nan da wata 6 a sake zama, duk abin da suka hukunta Allah ya karɓa. Sai Abdullahi dan Abbas ya ce yanzu wannan Allah ya hukunta mazaje ko bai hukunta mazaje ba? Suka ce ya hukunta mazaje. Sai ya ce to ai shine Aliyu yayi. Suka ce sun ji ɗaya. Me hujja ta biyu? Ya ce a lokacin aikin hajji idan mutum ya je ya buge dabbar farauta, me Allah ya ce? A samo zawa adlin. Eh? Aha, mutane guda biyu waɗanda suka iya kima. Shine me ka kashe? Ka kashe zalɓe. In aka dubi zalɓe mai dogon wuya, da me zai yi kama a cikin dabbobin ni'ima? Raƙumi. Sai a samu mutane waɗanda suka iya kimani. Allah ya ce in aka same su, duk hukuncin da suka yi Allah ya karɓa. Sai ya ce nan ma Allah ya hukunta mazaje ko bai hukunta ba? Suka ce ya hukunta. Sai ce to shine abin da ɗan baffan manzon Allah ya yi. Kun gamsu? Sai mutum 2,000 suka ce sun gamsu. Saura suka ce la, wannan tawili ne. Shi ma Ibnu Abbas ɗan uwan ɗayan ne. Shine Ibnu Abbas ya tashi ya fito da mutum 2,000 cikin 6,000, 4,000 suka rage. Waɗannan 2,000 su ne aka taho da su suka dawo cikin hayyacinsu. Waɗannan su ne suka tabbata mabiya Sayyidina Ali na haƙiƙa. Ba sa cikin khawarijawa, ba sa cikin ainihin ghulat as-saba'iyya. As-saba'iyya ko sabi'iyya su ne waɗanda ke bin Abdullahi ibn Saba al-Yahudi, waɗanda ke cewa Aliyu Allah ne. Su ba waɗancan ba, su ba waɗannan ba, sai suka zama su ne adilai cikin mabiya Sayyidina Ali. Daga cikinsu akwai Abul Aswad ad-Du'ali. Mutanen kirki ne mabiya Sayyidina Ali. Ina makoma waɗancan 4,000? Waɗancan 4,000 su ne suka koma suna ta'amuri, suna shirye-shirye akan to dole Aliyu ya zama kafiri, Mu'awiya ya zama kafiri, Amr ibn al-As ya zama kafiri, Abu Musa al-Ash'ari ya zama kafiri. Yanzu abin da ya rage zartar da hukuncin kisa. Shine wane je ka kashe wane, wane je ka kashe wane, wane je ka kashe wane. Muna da karatu na musamman akan wannan a cikin littafin Hikba, insha Allah zaka iya zuwa ka fara karanta ka ga abin da ya faru. Ɗaya daga cikin su wanda aka tura shi ya je kashe Sayyidina Ali yayi nasara. Wanda aka tura ya kashe Sayyidina Muawiya, ya je kai wa Muawiya sara, sai bai same shi daidai ba, sai ya buge shi wanda tsinin takobin ya kai ga sara 'ya'yan marinan Muawiya. Daga sannan bai sake haihuwa ba har ya mutu, dan an lalata mai wannan system din na gaban shi. Wanda aka tura ya kashe Amr ibn al-As, shi kuma da ya je ya datse wuyan limamin ana cikin sallah, ya ɗaga takobin yana munna, ashe ba Amr ibn al-As ne ya limanci a wannan ranar ba, wani ne ya limanci. Ya taho yana kirari yana murna, sai Amr ibn al-As ya ji shi, sai ya ce kayi banzar, ba ni ka taba ba. Waɗannan abubuwan su ne suka fara taso da tarihin khawarijanci a duniya, shine kafirta mutum da wata aya da kake ganin ya saba ba tare da ka duba ɗayar ba. Yanzu galibin abin da yake faruwa kenan. Da ka ɗauko na aya sai ka ce wani ya zama kafiri ga aya. In aka ce kaza kuma fa, a lokacin ko ka ruɗe ko kai girman kai ko kuma ka dawo ga gaskiya. Shine abin da Abdullahi dan Abbas ya musu, in kun fahimci wannan maganar da kyau. To waɗannan mutane haka aƙida su ta ci gaba da yaɗuwa. Da tafiya ta tafiya aka zo zamanin tabi'u tabi'i na zamanin su Imam Malik, sai sunansu ya canza, sai aka koma ana ce musu Ibadiyya, saboda shugabansu a lokacin a nemi shi ainihin wato laƙabi ko kuma nasba da cewa al-Ibadi.
Wannan mutum ya tashi ya yaɗa wannan aƙida. To amma ku ji, aƙidar sai bata samu gindin zama ba a Hijaz, shine a Makka da Madina, saboda akwai malaman hadisi da yawa.